Bayan fidda ta da gabatar da ita a idon duniya a ranar 22 ga watan Fabrairun da ya gabata daga shugaban ƙungiyar kuma shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita, a yanzu shugabannin Nijar, Mali da Burkina Faso sun jagoranci bikin ɗaga tutar ƙungiyar ta AES, lamarin da ke nuna nisan da ƙasashen suka yi a cikin tafiyar da suka sanya a gaba a ƙarƙashin ƙungiyar tasu, wacce daman suka sha nanata wa takwarorinsu na ƙungiyar ECOWAS cewa ba ta dawowa ba ce. A ranar 3 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki, shugabannin ƙasashen uku kowannensu ya jagoranci bikin ɗaga tutar ƙungiyar ta AES a fadarsa da ke a manyan biranen nasu. Matakin da wasu 'yan Nijar masu goyon bayan tafiyar sojojin irin su Malam Rufai Ilyasu na ƙungiyar M Sande ke cewa na ɗauke da waɗansu muhimman saƙonni guda biyu.
Saƙo ne daga cikin saƙonni ga wanda suke tunanin cewa da ƙasashen Burkina Faso da Mali da Niger suna iya koma cikin ƙungiyar CEDEAO. Wannan amsa ce daga cikin amsoshi zuwa gare su. Abu na biyu shine da duk wanda yake bayan wa'anga ƙungiya ta IOS, a cikin IOS yake ko a wajen IOS, da saƙo ne zuwa gare shi kuma da IOS ƙungiya ce wadda ta kahu kuma take cikin kahuwa kuma take buƙatar duk wani ɗa na Afirka mai kishin Afirka ya tashi zuwa ga sahihin tunani yadda za a yi a gina wannan jaririyar ƙungiya ya zama cewa kuma ƙasashenmu sun ci gaba. Kuma in ka diba tutar kanta ɗauke take da saƙo, saboda wannan kalar ta tsanwa da ka gani ba komai ba ne, da niyya ce ta zuwa ga gina ƙasashenmu zuwa haɓako su daga irin halin da aka sa su.
Wannan biki na daga tuta a hukumance dai na zuwa ne a daidai lokacin da waɗannan ƙasashe uku na yankin Sahel ke ci gaba da tattaunawa da takwarorinsu na ƙungiyar ECOWAS domin duba yadda hulɗa za ta kasance a tsakanin al'ummomin ƙasashen a fannin shige da fice da dai sauran hada-hada. To amma sai dai ga waɗansu masu adawa da mulkin sojan Nijar ɗin irin su Mamman Sani Ali Adam, su a wajen su wannan ƙungiya ta AES ba komai bace face wasan kwaikwayo, kuma har yanzu su ECOWAS ce ƙungiyar da suka sani suna cikinta.
Duka duka AES kin ka ɗauka Tillabéri ce take da iyaka da wannan garuruwan guda biyu, da Malikin da Burkina. Saboda Tillabéri za a raba mu da 'yan uwanmu na Nigeria, mutanenmu na Benin, a komo a gama mu da wani Burkina da Mali wanda banda tashin hankali da yaƙe-yaƙe babu abin da suke kawo mana. Mu ra'ayinmu wannan abin da suka yi sun yi shi ne kuma su ta shafa, mu bai shahe mu ba ko da wasa. Mu har gobe muna tare da Najeriya, muna tare da ƙasashen sai da yawo. Bai yayiwa ka raba mu da sai da yawo ka je ka gama mu da ƙasashen daban da yaƙi da tashin hankali ba abin da suke kawo mana. Har gobe har jibi mu muna ɗaukan kanmu 'yan ECOWAS. Mu ECOWAS ce a gabanmu ba AES ba. Kuma mu 'yan ECOWAS ne, kuma da fasforkin ECOWAS muke zirga-zirgar mu, kuma da shi za mu ci gaba da zirga-zirga, da shi za mu ci gaba da zuwa da zawa. Wannan magana ta AES su ta shafa, mu ba ta shahe mu ba.
Dama dai a kwanakin baya ne ƙasashen AES ɗin suka fiddo da sabon samfurin fasfo na bai ɗaya a wani mataki na ƙara dunkulewa a cikin tafiyar da suke. Masharanta akan al'amuran yau da kullum kamar su Mamman Buniya Yakubu Awashe na cewa daga wannan tuta na nufin jaddada matakin ƙasashen uku na dunkulewa a guri guda. Ko da yake ya ce ba za a iya cire tsammani ba komawar ƙasashen cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin.
Ɗaga tutar AES a gaban shugabannin ƙungiyar yana nuna cewa su ƙasashen suna nan a kan bakansu, ma'ana suna a dunƙule ƙarƙashin sabuwar ƙungiyar AES. Dawowar ƙasashen da suke kiran kansu AES a cikin tsohuwar ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ba abin mamaki ba ne, hasali ma shi ne mafi alkhairi, tunda tarayyar Najeriya dai ba ta yanke ƙauna da Nijar ba, kuma 'yan ƙasar Nijar suna buƙatar alaƙa ta koma yadda take a baya, ma'ana ɗan Nijar zai iya shiga Najeriya ya sayo kayayyaki ba tare da wani dogon bincike ba, yadda shi ma ɗan Najeriya zai iya shiga Nijar ya gudanar da sana'a ba tare da tsangwama ba, kuma ya kasance 'yan kasuwar Nijar ba su fuskantar matsala wajen shigo da kayayyaki ta ƙasar jamhuriyar Benin. Idan har su waɗannan sojoji za su saurari al'ummarsu, to ba za su yi wani jinkiri ba wajen komawa cikin ECOWAS. Daga ƙarshe shi wannan matakin na ɗaga tutar AES a hukumance yana nuna wa duniya cewa ko da an koma cikin ECOWAS, to ƙungiyar AES tana nan daram kuma za ta dawwama.
A yanzu dai abin jira a gani shine mataki na gaba da ƙungiyar za ta kai a cikin tafiyar da ta sanya a gaba Da ma yadda za ta kaya a tattaunawar da ake ta shata sabuwar dangantakar da za ta kasance a tsakaninta da kishiyarta ta ECOWAS ɗin. DW Hausa, Yakuba Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.